Da zuwa.
Baƙuwa kika yi kenan yauwa.
Eh, baƙuwa ne.
Yauwa. Sannu ko? Ya gida?
Sannun ku.
Yauwa, sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. A kin bai baƙuwa. Yau bakin naki da yawa.
Kwaɗayi mabuɗar wahala ce.
Amma Rabi, kin ga yadda kika koma wani me yake damun ki?
Kamar yaya na koma? Me kika gani?
Ki matsala ta da ki. An yi, an yi, an yi, ki haƙura da wannan matsiyacin mutumin. Kin ƙi.
Kin ga Hajara, dakata. Har ki sake zuwa cikin nan gidan ki zagan mun mijina. Ni ban taɓa jin daɗin rayuwata ba sai yanzu da nake tare da mijina. Kuma duk abubuwan da suka faru a baya bai kyamace ni ba, bai kyamace ku ba, yana tare da ni. Ni yanzu nake jin daɗin rayuwata. Amma ku kullum ba ku da aikin yi sai ƙoƙarin ku ga kun zo kun ci min mutunci. Har cikin gidan shi.
Ai shi ke.
Na gane illarsa kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Da na sani
Gashi.
Me zan yi da shi?
Wai Rabi, me yasa ko da yaushe idan na ɗauki kuɗi na baki ne ba kya son ki amsa ni?
Hajara kenan, ba kuɗin nake ƙin karɓa ba. Ta hanyar da aka bi aka samu kuɗin ne nake kyamata, ba kuɗin nake ƙin.
Ai shi ke. Ga cikin ji a uwa.
Kar ki kuskura ki ansa, Zainab. Dama irin ku ne kwaɗayi yake ja muku da san abin duniya yake ja muku shiga halaka.
Rabi, kuɗin?
Kuɗin.
Ina ganin irin wannan kuɗin ki ce kar in ansa.
Da kin san ta inda aka bi aka samu kuɗin nan da baki anshe shi ba. In dai kina so alaƙa ta da ke ta ci gaba, to kar ki anshi kuɗin nan.
kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗar wahala.
An gaya miki, an faɗa miki, kin je na ce ko, to shi kenan. Lokacin da za ki dawo cikinmu, ki yi da na sani, lokacin ne da na sanin ki ba zai miki wani amfani ba.
Hajara kenan. Insha Allah ba zan yi da na sani. Kuma in Allah ya Zainab, ina roƙonki da ki ringa sa bakinki linzami da irin wannan maganganun marasa daɗin ji. Ki yi ƙoƙarin bin abin da iyayenki suke so, saboda kar ki zo ki da na sani ko kuma ki shiga irin rayuwar da na shiga a baya.
Rabi, a koda yaushe idan na haɗu da ke sai na samu ƙaruwa a cikin rayuwana. A yau ina neman alfarma a gurinki da ki bani labarin abun da ya faru a rayuwanki na baya, ko don ji ya zame min izina a rayuwata.
Zainab, da kin haƙura da jin labarina da zai fi miki.
Ki taimaka Rabi, darasin ciki kawai nake son in ɗauka don ya zamanto izina a gare ni.
Hajara, ba na ce miki kar ku sake zuwa gidanmu nema na ba, mu haɗu a waje?
Harkar ƙaruwa ce ta kawo mu. Kinga, mu harkar mu kin san kin ga mu kin ga arziki. Harkar mu ta arziki ce kin sani. In kina so to in ba kya so matan nan da yawa.
Ina so mana.
Ina alhajin nan? Eh, shi. Ina alhajin nan? Shine idanu yau yana so ku haɗu, to ya za a yi?
To ku je, ku je, in na fito ma haɗu. Eh, zan kira ku.
Kai? Me nake gani haka? Ke Rabi?
Da ba ku san gafin da na gaya maka ta gaya maka ba ne ba. Ke ba ta ne ba ki gaya musu kada in ƙara ganin ƴa ta zo min nan cikin gidan neman ki. Wani irin rayuwa ne wannan ne? Ah. Rabi, duk magana da nake gaya miki sai dai ta fita bayan kunne. Wani irin aiki ne wannan? Banza aiki ne. Eh, kullum ina nuna miki tarbiyya amma ki da abokan ki suna ta lalata miki tarbiyya. Yanzu na bi duk abin da nake gaya miki ke ko a rayuwarki ba ta ji. Da kuma wannan tsari kin san ba tsarin ki ba ne ba ka kuma za ki tarbiyya. Ko? Ka haifi ɗa ba ka haifi hannunsa ba. Na haife ki amma kin canza rayuwarki a waje. Haka kika gani ana yin
Wai saka didin me nake ta faman ji tun a waje son gurin. Ye? Idan makwabta na jinki, mu ma ai na ƙofar gida kin hana mu sakakat. Ye? Ke me yasa kike kula kamar balamar tinkiya tsakaninki da Allah? A ce surutu, surutu, a da wuya. Ye? Ke da girma ki da komai, ga kina kullum kamar wata awon igiya. Ye?
Ni da Rabi ne.
A da wuya.
Kullum ta saba ne ta ja min surutu a cikin gari. Duk nake gaya mata ba ji take ba, ga ta nan in ne mata magana ta biyo ni da ido kamar autan bera.
To me ya faru?
Wa'innan yaran ne wa'inda muka raba ta da su. Mun ce wa'innan yaran ƴan mata da suke zuwa neman ta ƙawayenta.
Wai yara kuma.
Wa'innan masu shiga ɗin nan irin ta ƙabilu.
Yaushe kika gansu? Ke ma ba kabila ba ce? Ya me da kike irin wannan magana? Ye?
Haba ne.
Yaushe kike yi Hausa?
Haba ne.
Ye? Kar ki manta. Allah ya haramta gori, kin ji ko? Gori kabilanci wallahi azim.
Wallahi mai gida wannan yarinyar da ba ni na haife ta ba, yau da na baka da ita.
Arabiya.
Wallahi da na baka da ita. Akan yarinya babu dama ta yi abu in mata magana sai ka shigo ka rufe min ido ka rufe min.
Arabiya.
Yawa sannu dai. Wallahi ina tafiya ne ta wajen makarantar ku kawai kwatsam sai na ga Hajara. Nake tambayar ta lafiya yau baki je makaranta ba? Ta ce wallahi kina gida baki je makaranta. Na ce ni ko ile. Sai na zo har gida na duba ki na ga lafiya me yasa baki je makaranta ba?
Na je makaranta ko kan na je makaranta, me ya damuwa ka a ciki?
Laifi ne idan na zo na tambaya baki je makaranta ba ai. Na ga ba laifi ba ne.
Kai fa ka fiye shigan min hanci da kudindini. Wai me ya damuwa ka da ni ne? Yi? Na je makaranta ko kan na je makaranta babu abin da ya dame ka. Ba matsalar ka bace.
Amma na ga ai mai ƙaunar ka ne zai zo ya tambaye ka halin da kake ciki. Idan da ba na ƙaunar ki ba zan zo in yi miki haka ba.
Kaga idan za ka faɗi abin da za ka faɗa ka faɗa, idan ba za ka faɗa ba ni ina da abin yi. Dan ni ba mara aikin yi bace irin ka, ka gane ko? Ka gaya min abin da za ka gaya min in yi gaba.
Gaskiya.
Kan saka dana sani. Ya sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna.
Lallai fa duniya da sauran kallo. Amma lamarin ka da ban mamaki. Ke kamar kai. Saura ƙiris ka ban kunya.
Kamar ya?
Mace. Ni in ni ne kai miki irin wannan rayuwar. Ba wanda zai dakula min lissafi in tsana tunani. Wallahi tallahi.
Son zuciya bacin ta.
To wai garin yaya ma aka har haka ta faru?
Ai nake gaya maka. Ka ga ma ba ka san ma me yafi ɓata min rai? Ka ga masu ɗan kiran nan? Ɗan kira fa. Ka ga shegiyar yarinya ta samu sa'a ta? Amma ni ka san wata bata san wata ba. Ka gane? Ai bazaura ce. Allah kusan aurenta uku. Wasu sun ce ‘ya'yanta uku. Ka gane? Amma ba wanda ya san wannan. Ka gane? Ba wanda isan kalar wannan sharin da zan mata sai ni. Kai ma na ɗan tsokana maka kaɗan ne.
Ka burge ni. Yanzu me za ka ce a gida? Me za ka faɗa a gida kan wannan?
La nake gaya maka su dad ɗin nan su mamsi idan na ɗan har so suke fa su zo su ba wannan magana ba ce, amma in gaya maka in na shiga sai in ji wani kai, sai da na kawai na je na ce musu gashi gashi fa sharri ne fa, ba wai abin nan fa ba haka ba ne.
To dakyar dakyar.
Da yake ka san ina da baki.
Haka ne.
Ba na barin takwana.
Haka ne.
Na zauna na tsa sai suka ce to shikenan, tun da na ga shi Dagus ɗin ya fara ɗan kumfar baki, ya fara faɗa a gefe, na ce to wannan ya hau.
Ya hau.
Tunda na kare gida, na ce uban kowa ma ya je ta ɗan kira ko kuma ya taimun faɗa in nayi abu ko ya nayi abu sai yin faɗa su je su ta yi. Ka gane?
Abadan. Amma akwai sabuwa. Wata sabuwa in ji yan caca an fahimta ta tashi.
Haka ma yaya?
Idan ka kare gida, to yaya mutanen waje? Kai da ya zaka kalli al'ummar gari akan
Ka ji ɗan iska ko? Ka ji ɗan iska ko? Ka ji ba?
Hai? Ana kai da mutanen gari.
Nan gari abin da zan yi ƙwaya ɗaya, wannan abin da na gaya maka zan yi mata shine za a yi saɓata juyata.
To.
Saɓata juyata.
To.
Ka gane?
Na gane.
To wannan abin ni da zan yi mata za a sauka daga kan wannan layin. Ka san mu mutanen garin nan akasari haka muke.
Haka.
Da an ɗora ku akan layi kuna kai. Da wani an zo an abin nan sai kuma ku hau wannan ɗin ku ta zagi.
Haka yake.
To haka ake yanzu. Ka gani da aka yi min wannan, ana yi min ɗan kira, ana ta wulaƙanta ni, ina jin haushi. To bari ka gana yi wancan.
Eh, to.
Kuma sai su da zagi na. Ni ne ma ban kyauta ba.
Ai dan adam haka yake dama. Yanzu sai ka burge ni.
Basu. To mu ce.
Da ka makale kuma kai mun magana ɗora ka a hannu.
Haba.
Allah.
Na makale?
Ki wallahi.
To.
Ai kana kakarewa. Nemo ni.
To mu tafi. Ni yanzu bari in tafi so da yanzu ma wannan da ya wuce ka ji na zage shi. Allah zuwa zai gaya wasu.
Na gane illarsa da na sani.
Ina jinki a gaban ba.
So nake a kawo nan ƙarshen tsakaninmu ni da Rabi kuma yau.
Mu kashe ta?
Kamar ya a kashe ta? Wannan yaron Musa da yake zuwa gurinta, yaro ne mai kirki ga mutunci. Ban taɓa ji an ce yaron nan ya yi rashin kunya ba, duk inda ya ganka zai durƙusa ya gaishe ka. Gaisuwa ta mutunci zuwa bibbiyu malam.
Gaskiya tunda ke kan yana kawo miki dunkule, ai dole ki faɗi wannan. Kin gane ko? A gaban ba. Kin gane ko? Wannan zamani bari in ga maki ba kamar zamaninmu ba. Haka ne? Ko girgin dangi baki fara ba, aka zo aka kakaba man ke, ban taɓa ganin ki ba, ban ma san ki ba. Ke ma haka, kika je kika gani.
Wani ban ma gane ba kake kiran ƙaƙabawa. Ai ni biyayya ce ta iyaye. Kai ni ban ce an ƙaƙaba min kai ba, ni zaka ce an ƙaƙaba maka ni. Ka tuna ho kai makaho ne ko gani ba ka yi. Aka ɗauke ni aka ba.
Saurare ni, sarmaɗe ɗan hancin makaho kika gani, kika ce kin ji kin gani.
To wallahi mai gida bari ka ji in gaya maka. Nan gidan tunda abun biyayya ce ta iyaye, ni da Rabi sai ta gaya min ni da ita waye ya haifi wani. In dai ni na haife ta, dole sai an mata dole ta auri kallon mu.
Asaban ban.
Ina jin ka.
Kin sauka? To abin da nake so da ke jiya ba yau ba. Eh, mu yadda aka yi mana, aka hukunta mu muka da hukuncin mahaifanmu. To yaran yanzu ba haka ba ne, sai a hankali. Kin gane ko? In Allah ya sanya Rabi tana son Diba tana son Musa kallon mu. Kin gane ko? Sai in aika a kira wani madanga mu zo a daidaita magana a yi. Idan kuma Allah ya sanya ta ce a'a ba ta son sa, a'a ta samu wani can wanda suke haɗuwa da aminan nasu masu shigowa da ƙarshen tararen da lafinta. Wallahi ran da suka shigo ƙarshen tarare lafinta ne.
Ni fa na gaya maka ba fa sai na tsaya lallashin Rabu ba, tunda ni na haifi Rabu, Rabu ba ita ta haife ni ba, ko tana so ko ba ta so, yanda iyayena suka yi min dole ne biyayya iyaye. Na aure ka a matsayin makaho, haka zan aurar da 'yata a matsayin wanda nake so.
Ai ko kin yi kaɗan.
Kaman yaya? To ai ko na ji na gani a cikin gidan nan. Idan kai ka haifi Rabu ka miƙo min na goya na gani, in kuma ni na haifi a bata na goya a baya na gani.
To ni kuma zan gaira ko kuma in ji didi. Allah.
Kaga mai gida, wallahi masifa ka ta fi fara isa ta. Bari ka ji in gaya ma, masifa ka ta ishe ni a cikin gidan nan.
Eh, nace in ji didi.
Shi yasa da ma aka ce makaho banda yawan masifa ba abin da yake da shi. Na gaji. In dai ni na haife ta sai ta aure kalam. In kuma tana da wata uwar ko kana da kuɗin da zaka sa ka je ka siyo mata wata uwa.
Dan ga miki niki da humin makaho ne da ban san kan shi ba. Ai ganin ne kawai ba na yi.
Amma ina san kanshi.
Ka dai ji ƙanshin amma kuma baka isa.
Ye? Ke nan ba mai gurguwa kike shafa ba ko kuma buɗe da kwabo? Ye?
Wai kai gaba ɗaya ni na rasa kai me yake a rayuwa me yake damu. Kai sai ka zo ka zauna, kai ta tunani, kai ta karanta wani kana wata wasu irin saƙoƙi saƙoƙi. Ya kamata fa ka dinga fa gane rayuwar nan fa.
Kai abun bai ma taɓa ka ba. Ko kana so ka ce min baka ma san abin da nake ciki ba?
Banga to ni an gaya ma ɗan sa ido ne? Ai ni ba sa ido nake fitowa in ba. Ba na fitowa in ƙurewa mutum kallo in ga wace irin riga ka sa.
Gaskiya ne.
Tunda ni ba nan ne a gabana ba, dan me zan san halin da kake ciki?
Ai abin da ya shafe ni gani ne kamar ya kamata a ce ka sani.
Ai ba wai kama ba, duk abin da ya shafe ka a rayuwa ya ma shafe ni.
Ai gani ne kana faɗa kamar yanzu yarinyar nan irin sharin da ta zo ta yi min mutane da sun hau suna sun dame ni a kai. Na rasa yadda zan yi so da na riga na san ka. Albasiratu ne. Ko? Ka bani shawara ya zan yi na rama wannan katafaren sharin da ta yi min, ni me zan mata wanda duniya za ta ɗau abin amma shafe wanda ni ta yi mini kawai a koma kan.
Ina jin ka. To dama zuba ma ido ne. In ga yaya za ka nemi mafita ko a'a za ka tsaya a ta cuce ka ta gama da rayuwarka.
A aiko ai dole ne mafita.
To bari in gaya maka, tunda har mafita kake nema kuma so kake yi a duba hanya wacce ita ma za ta gane ba ta da wayo, kuma ka shigo da wannan maganar baka da matsala.
Eh. To ɗar. Allah.
Allah kuwa, kuma ka kawo ƙara inda ya kamata. Domin sharri Allah na tuba sharri in muka yi ma wani sharrin Allah ya ka gane baka da wayo.
Gaskiya ne. In kai masa wani sharrin dai ni ai ba kai mun ba na sani.
A wai to kuma kai hawa abokina da Allah. Wato
Eh.
abokina, kana ganin in haka ne me zai hana mu je mu sami yaran nan, ‘yan magaran nan, ‘yan shaye-shaye,
Eh.
su ne shabbabu.
Kai.
Ka san yaron nan ba shi da imani.
Ba shi da kirki.
To me zai hana mu je mu same su mu ɗan ba su wani abu mu sa yarinyan nan su tare ta in ma su yi mata fyaɗe.
A'a. Eh ya fi ƙa fyaɗan ma dai kai a'a.
To in ma su cire mata baki ko hanci ko kunne, ka gane?
Eh.
Ko kuma su ɗan lakace ta.
Kai duka wannan duka duniya ai barna aka yi mata. Ni ina so ne ka ɗora ni akan layin da kowa in ya ganta kamar yadda ake yi min ɗan kira. Kawai a ganta kawai ita ma ta ki shari ta yi mini ka bani shawara a ga AS ɗin nan tana yawo a gari.
To in haka ne me zai hana mu haɗa baki da masu adaidaita sahu su gudu da ita?
Sai ta yi na.
Kawai a neme ta a rasa.
Ai bin su za ai sun ce babun da inda aka kai ta sai sun ji. Ko ka manta?
Eh to kuma to amma idan haka ne abokina, ai kuwa akwai wani likitanta.
Eh. Eh.
Akwai wani likitanta na san shi ya san ni.
Yawwa! An gamu.
Me zai hana mu je mu same shi mu zauna mu ga me ya kamata a yi a ciki kuma menene ɓullewa. Allah kuwa. Ai uwar tsiya, uwar tsiya, uwar tsiya,
Tsiya uwar lala. Mota mai abin tsiya da na kirki.
uwar tsiya.
Haba, haba, nake ta bulayi.
Kai, ni ba bari in gaya ma.
Haba.
Ƙur'ani akwai kishiyar babanmu da ta taɓo ni. Wallahi tana ji tana gani haka na hana babanmu shiga ɗakinta. Ina gaya ma wannan.
Kayi tsiya, kayi tsiya.
Tana ji tana gani haka na hana babanmu shiga ɗakinta, sai dai yana zuwa sai dai ya kwana ya shige ɗakin babata, amma manta da ita.
Abin da nake so da ke shine cewa ni ɗin nan idan har Allah ya taimake ni na samu biyan buƙatata a gare ki, kika cika min dukkan ilahirin alƙawuran da kika yi min, to ban yi tunanin za ki samu wata matsala daga gare ni.
Matsalar da zaki samu shine rashin aiwatar da abin da nake buƙata a ciki. Ba wani abu ba ne mai wahala illa yarinyar nan da muka yi magana. A wayi gari in ga cewa kin shigo min da ita, na same ta rakada. To duk ilahirin abin da kike nema a rayuwa, in dai ina raye za ki samu.
Ai na san ba sai ka faɗa ba. Ai alamar ƙarfi tana da mutum. Ai in dai wannan yarinyar ce, ka kwantar da hankalinka. Na gaya maka yarinyar nan ƙawa. Kai makarantar mu ɗaya da ita. Ina zuwa mata da wannan magana na san za ta yi. Kuma dama yarinyar nan tana buƙatar ɗan abubuwa. Kai ko ma ba za ta yi da ba, ni na sai da zan sa ta yi. Ballantana ma za ta yi.
To ina tabbatar miki da idan har buƙata ta biya, daga ₦1 zuwa iya faɗan bakinki, ina tabbatar miki da kakarki ta yanke saka.
Allah shi kenan, ai alamar ƙarfi tana daga iya, na san za ka iya. Ko menene na san zan samu daga gare ka. Wai ka san ni Alhaji ma wanda yake ma damuna, wai duk ƴan matan garin nan ga mata nan burjik a garin nan sai wanda ka zaɓa, amma kai ka dage wai sai wannan.
A'a.
Ko me yasa? Oho, ba san dalilin ka ba.
Ai baki san inda gizo ke sakar ba. Duk manta da gane-ganen mutane, ni dai na san dalili na kuma shine abin da nake buƙata. Kare da kuɗin shi sai ya sha la haula, menene haka?
A alƙaki sai na kasan kwano in ji magana, ƴan magana.
Ƙwarai kuwa, wannan shine magana.
Kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Kwaɗayi mabuɗar wahala ce.
Rabi,
Kan sada na sani. Ya sa jikina ya auna. Gashi
Rabi, ina za ki cikin daren nan?
Na'am. Gidan uwani zan je in ƙara mata karatu.
Gidan uwa ne za ki je ki ƙara mata karatu, uwa nan da aka ce ba ta gari ta yi tafiya, kuma ki rasa lokacin da za ki ƙara mata karatu sai a irin wannan lokacin da daddare. Ko kina fita irin haka? Kin ɗauka na yi bacci ki saɗaɗau saɗaɗau kin taso kin fito. Wato ba kya jin abin da nake gaya miki, duk maganar da nake gaya miki ta bayan kunnen ki take bi take wucewa. Munafuka ne mata magana ta wani kifin kifin da ido tana kallo na. Wuce ki bani guri ko in fyaɗe ki.
ya ce kwaɗayi ya sa ka lalace.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Allahumma Allah ka shirya mana yaran nan don matsayin Annabi da Alƙur'ani.
Kama ya ɓalle-ɓalle ce kwaɗayi. Ɓaci shi yake sawa kwaɗayi mabuɗin wahala ce kwaɗayi.
Aka taɓa ƙwallon ba sai Allah. Ina takalmina? Ina takalmina?
Mabuɗin wahala ce kwaɗayi. Kwaɗayi.
Alƙur'an nan da fita da.
Kwaɗayi mabuɗin wahala ce. Kwaɗayi mabuɗin wahala ce.
Rabi, na'am, ya aka kika samu damar fitowa? Wallahi, aike na aka yi na sata yana na biyo ta nan. Ta da ke san ku dama ina son ganin ki. Ni kaɗai ce a cikin gidan nan, don haka zo mu shiga ɗaki. A'a, ba sai mun shiga ɗaki ba. Sauri nake, na gaya miki hanya fa na sata.
Ni mamakin ganin ki fa.
To zo mu.